To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannun ku da jimiran kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Asma'un Kano, Asma'un Kaduna, Chad, Kamaru, Togo har ma da Jamhuriyar Nijar. Gani Allah ya ƙara kawo ni tare da bazawaran nan tawa 'yar albarka kuma bazawara mai hawa da sauka kenan. Kamar yadda wato muka ji a labarin ta inda muka tsaya, in ba ku manta ba za ku iya tunawa mun tsaya ne a inda muka ji ta ce akwai wata al'ada da ake ana kai wa iyayen miji abinci. To tun kafin ma lokacin yayi, uwan mijinta ta sintirin cewa ba za a yi ba. To da aka yi kuma ta rinka cewa kaza yayi kaza, wannan yayi yawa, wannan yayi yawa, lokaci ya ƙure mana. To amma yanzu da yanzu da sauran lokaci, me ya ci gaba da faruwa?
A karo na uku, to bayan irin dai haka dai an kai mata haka, ta gai gama dai korafinta haka dai.
Mm. Mm.
To tun a lokacin gaskiya shi baya ɗauka da ke ya san halinta, kin gane?
Mm.
To shi dai idan dama na ce miki matsalarsa zargi.
Mm.
Matsalarsa zargi, saboda har kullum ni zan faɗi alherin shi, mutum ne mai yi, mutum ne mai yi, saboda ni ban nemi komai na rasa ba.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya idan na ce miki na nemi wani abu na rasa.
Yana kyautata mutum ne.
Yawwa, saboda a lokacin idan kika gani, Allah sai kin ɗauka irin wata shaƙiyan za ki gani na yi faɗi lokacin na yi ƙiba, na ƙara haske sosai, na yi ƙiba.
Mm. Mm.
Irin ƙawaye na wanda muka daɗe ba mu haɗu ba idan suka gani irin sai dai ma ni in ma magana ba za ka gane ni.
Su ba su eh.
Yawwa, don gaskiya a lokacin ya yi min sosai, dan ma na ce bai mun ba na yi ƙarya, kin ga Allah ma ba zai banni ba.
Mm.
Ya mun sosai, ya mun.
Gaskiya.
To irin haka dai muka zo rayuwa dai ta ci gaba ta tafiya haka, matsalar haihuwar nan tana damuna. Sai na zo irin haka muka zo muka ɗan samu wani saɓani da shi haka. Da muka zo muka samu saɓani da shi, sai na je gida haka.
Mm.
Da na je gida sai nake gaya wa mama na, duk da akan zargin ne. Sai nake gaya mata, kin ji kin ji, ni fa tun da aka kai ni wane gaskiya ba shi da lafiya.
Mm. Mm.
Ba shi da lafiya. Ba wai maganan haihuwa ba ce ba. Sai ta ce min kamar ya ba shi da lafiya.
Mm.
Sai na ce to ai abinda ma za ma ka haihu ma ba ma shi da lafiya yi haka nake gaya mata.
Mm. Salon aiki.
A hanyar salon aikin ne ba lafiya. Kin gane?
Na gane. Mm. Inda za a je a tadda aikin ba lafiya.
Kin ga yauwa, to ba lafiya. Kin ga ko ina kanta?
Na gane. Eh, hanya dai ba lafiya.
Ba lafiya, yauwa.
Haka.
Kin ga lokacin da ƙuruciya aka kai ni ba wayo, sai yake ce min ai duk wata aka yi wa salon aikin nan kai tsaye mutuwa take.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
Sai na firgice haka.
Ke duk da iyaye da kakanni duk an mutu.
Yauwa, to ni kuma sai na firgice haka.
Mm.
Kisa irin an kai mutum zai ta jin tsoro. To ni kuma sai na firgice haka.
Mm.
To sai na ja baki na sai na yi shiru.
Mm.
Ban gaya wa kowa ba.
Kika yi shiru?
Na yi shiru ban gaya wa kowa.
Haka ake ta tafiya ba salon aikin?
Haka fa ake ta tafiya ga to kowa ma dai kin ga ai dole ma zargi, yauwa, kuma ga zargi.
Kuma kin ce baya zama. Mm. Mm.
To irin haka sai dai na ja baki na na yi shiru ban gaya wa kowa ba.
Mm.
Aka dai tafi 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 dai haka dai ana dai ta tafiya, yana ƙara tsorata ni haka, ina jin tsoro.
Wai ba ya ƙoƙari baya ma ɗan taɓukawa ma?
Cap.
Ya tunanin a taɓuka?
Ai aka ba zai iya ba, ko ya yi ƙoƙarin ba zai iya ba.
Mm.
Kin gane?
Na gane, eh.
To haka dai sai aka zo irin haka, sai ni kuma sai in ta jin tsoro, sai ya ce min ai haka ake yi.
Mm. Na gane.
Kin gane?
Mm.
To ni kuma sai na ga a'a, yau an kawo waccan ta haihu a gabana, sai ga an kawo wannan, saboda akwai da na riga ta zuwa da wata 4.
Mm. Mm. Mm.
Sai ji ne an ce wai wance ta haihu ki zo barka.
To.
Ke ni ranar handaki na shiga na yi kuka, na ce to mu muna da rabon haihuwan nan a lokacin fa irin saboda gori.
Mm. To ke da gaskiya da kika ce ba ma a tafi ba a je ga wannan ba?
To ai a hauka na wai ni a ƙuruciyanka irin gani kake yi ai kai haka lamari yake.
Mm.
A haka lamari tunda kin ga kai ba yi kai ba.
Mm.
Haka lamari aini yake a lokacin.
Mm.
To irin haka sai hankali na ya fara dawowa jikina. Sai na ga da an kawo waccan ta haihu kuma na ga dai bata mutu ba.
Mm.
Na ga to ta haihu ma bata mutu ba, sai abin ya zo ya fara ɗaure min kai.
Mm. Mm. Ke gane wayo yake miki.
Yawwa, to irin a WhatsApp ɗina haka akwai wani group haka.
Mm. Mm.
Irin sai kana tura tambaya haka abin in ya shige maka duhu irin lamarin dai haka dai na irin kamar matan aure.
Mm.
Sai na yi dogon typing sai na tura haka. Sai na ce wai matsalar kaza kaza wai haka ne. Irin sai aka rinka a wallahi ƙarya ne, irin haka dai mutane da yawa.
Mm.
Ai ƙarya ne wallahi.
Aka dai wayar da ke.
Eh, sai dai in kwa ba shi da kaza ba shi da kaza. Aka yi fa ta yi fa. Sai kuma sai in zauna in yi wani tunani mai zurfi, na ce to ni me yasa ya min haka?
Mm. Mm.
Sai irin da ya dawo sai na sha min ranar ya dawo, ranar da ya dawo sai na ce ni kwa lallai lallai sai ya gaya min.
Aƙalla yanzu an kai shekara kenan tunda wata ta haihu ma ai an kai shekara.
Sai da shekara kuwa.
Na gane.
Haka da daddare da ya dawo muka zauna haka sai muke tattaunawa haka, sai na ce wai ni in tambaye ka, sai ya ce ina ji.
Mm. Mm.
Sai na ce ka ce min aka yi salon aikin nan Mutuwa ake. To ni kuma sai in gari ƙawaye na haka da mutane da yawa duk ba su mutu ba.
Mm.
Kuma na yi dama ba na ɓoye mai komai, na ce kuma na tambaya an ce min ba haka ba ne ba.
Mm. Mm.
Ni kam gaskiya yau salon aikin nan ko za a mutu. Ai ko da na ce masa salon aikin nan sai an yi shi ranar da yana ta kakkaucewa. Na ce ni fa ban yadda ba.
Mm.
To sai dai aka zo salon aiki dai yar gidan jiya hanya ba kyau.
Mm. Mm.
Sai na dinka ranar nai kaman dai na hakuka nai. Na ce amma me yasa ka yi min haka ka ce haka?
Mm.
Ya bani labari wa ai ya taba zuwa irin haka ya shiga ban ɗaki ya je kama ruwa ko wai sai ya faɗi wai sai ɗauko shi akai.
Mm.
Sai na ce a'a. Wai a fa wannan tafiyar da i nufin shi a barin ƙasar da i, na ce gaskiya a'a ba haka akai ba.
Bayan an yi auren ya samu wannan matsala?
Eh, nufinsa fa kusan shekara nufinsa wai kuma wai a sai wannan tafiyar wai ya samu matsala. Na ce ai tun farko hanya dama babu kyau.
Mm.
Sai ya gane ai na fara yin wayo, kin gane? Sai na ce ni gaskiya ban yadda ba.
Mm. Mm.
Sai ya ce to shikenan tunda ban yadda ba, haka dai ya dai yi mun wayo haka, tunda dama ya iya wayo, ya iya yanda zai yi maka wayo ya kalallame ka, ya kalallame ni dai ya mun wayo dai na haƙura.
Mm.
To tafa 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 haka sai ya ƙara mun wani zargi, irin mummunan zargi ya mun wanda ban ji daɗin shi ba, kin gane?
Mm.
Zargi ne haka ya mun wanda ban tunda nake ba zan taɓa manta da zargin nan da ya mun ba. Irin ranar ya zo da ya dawo sai ya ɗau wayata.
Mm.
Da ya ɗau wayata sai aka kira da lamba haka, yana kira sai yana ɗaga sai ya ji namiji yayi magana. Yana jin namiji yayi magana sai ya ce waye? To shi wanda ma yake nema sai ya ce ko ba wace ce ba, ba dai suna na ya faɗa ba.
Mm.
Ai sai ya ce ai ƙarya ne, shi wallahi tallahi ni yake nema.
Mm.
Ya ba dinga kiran mutumi in gaya miki, idan mutumi ya ki ɗauka sai ya sa wannan namba ya kirawo shi, ya bi ya ɗaga hankalin shi in gaya miki, yayi ta yi yayi ta yi.
Mm.
Ni kwa ranar na wuni ina kuka, irin na dinga kuka na dinga kuka haka.
Mm.
Ranar ma har dai na tafi gida, na ce wallahi tallahi ba zan iya ba. Na tafi gida na je na gaya wa mama na duk halin da ake ciki. Sai ta ce min ke tsakaninki da Allah maganar nan da kika gaya min haka ne? Na ce na rantse eh eh.
Mm. Ta salon aikin? Duk kika gaya mata?
Duk na gaya mata. To wa nake da shi wanda zan gaya wa? Ai ba ni da shi. Wa zan kai wa matsala ta kin ga in ba ita ba? Tunda a lokacin ma farkon fa abin farko lokacin da salon aikin ya gagara na kira ta nake gaya mata.
Haka ne.
Sai aka kawo min wani magani aka ce ki amfani da shi.
To.
Shiru. To ban ƙara gaya mata ba sai na rufe ai kawai magana komai yayi. To da aka tashi na je na gaya mata sai ta yi ta mamaki haka. Ta ce amma gaskiya bai kyauta ba saboda wannan zalunci ne, ba a haka.
Mm.
Tun farko idan ka san da abu sai ka faɗa ka wayarwa da mutum kai, sai kai kuma ka je yawwa sai ka je ka nemi magani.
Gaskiya. Sai a fara neman magani ma. Mm.
Kuma zargin nan na meye? Ta ce ai ba zargi ma bai kamata ba tunda kai ka san ko kuma dole ma a mai uzuri tunda ina ga zargin da yake tunda shi gani yake ai kamar to a lokacin ma an ta sama uba ni da hankalin ni da zan je ma in yi wani ban ma san ni abin me, wallahi ni tsoro ma nake ji a lokacin.
Mm. Mm. Mm.
Sai irin haka aka kirawo shi irin da manya da irin yayyan mama na guda biyu.
Mm.
Mama na tace ita ba ta shiga wannan al'amari ba.
A to wannan harka ai ta manya ce.
Yauwa sai aka kira babana. Yauwa sai aka kira babana. Da aka kira babana ake gaya musu sai ya tsalle ya dire shi mijin nawa ai ƙarya nake yi. Maman shi ma fa ta ce ƙarya nake.
To.
Baban shi ya ce ƙarya nake.
A'a.
Sai babana ya ce wallahi idan ban faɗi gaskiya ba sai ya sa bulala ya zazzane ni. Ba fa babu fa wanda ya tambaye ni ya ji ta baki na gaske ne ko ƙarya ne. Sai na ce to ni kuma a je asibiti. Na ce an dai aka je asibiti dai za a tabbatar da komai. Na ce ni kuma a je asibiti, in dai aka je asibiti aka ga ƙarya nake to kowane hukunci ne a ɗauka a kaina. To da suka ji wannan magana sai jiki ya yi sanyi. To kin ga madadin a ce babana ya tsaya akan wannan maganar ko tunda harka ne ta yarka idan baka tsaya ba wa zai tsaya, wa ta take da shi?
Mm. Babu. Haka.
To wai sai aka haɗa ni da shi ba da ni da mijin nawa wai da abokinsa wai mu tafi asibiti, babu fa wanda ya bi mu.
Ba babba.
Babu wani babba, mu tafi asibiti daga ni sai shi. Aka muka tafi private ya je ya sakar musu kuɗi, iya kuɗi in gaya miki ya sakar musu kuɗi. Sai wai ni aka yi ta aunawa ana ta gwaje-gwaje ana ta gwaje-gwaje da ana ta gwaje-gwaje sai likitan ya ce wai ai mahaifana wai ba za ta iya ɗaukan ko menene ba, bani da lafiya.
Eh. To.
A lokacin fa in gaya miki dan ma na ta kuka kuma in ban da rashin wayo ma irin nawa shi ba yana gefe ya kame ba a gwada shi ba, dan ni kadai fa ake yi wannan aikin.
Shi ne ai. Shi ba a masa.
Nan ma na yi ta kuka na yi ta kuka. Sai na ce ni wallahi ban yarda da asibitin nan ba sai an sanja wani. Na ce me zai hana aje wani? Sai ya ce to ai shi wannan ya gama kashe kuɗin shi, in ce ban yarda ba. Aka wani rubuto min wani magungunan banza. Na ce wa ma tsani ko na alalata mun mahaifan ne da gaske a ce kaza.
To.
Na kidan shan maganin nan, allura za a min ita ma. Na ce wallahi ba za a min ba. Na ki yarda komai dai ya so duk yanda dai aka kaɗa ni aka kaɗa ni aka ce ayi, na ce wallahi ba zan yarda ba. Irin to sai muka sake zuwa wani asibitin.
Mm.
Da muka je asibitin irin suka fara yin magana da likitan kamar yanda ya mun a wancan.
Mm.
To ni kuma likitan da muka shiga da shi sai na ce ka dubi girman Allah, irin dai na tsoratar da shi, na ce in aka ma wa kanwarka ko ma in ce yarka na san ka haife ni ba za ka ji daɗi ba.
Mm.
Na gaya masa na ce kaji kaji, sai ya ce eh gaskiya maganan da ya mai ya ce ke kaɗai in auna ki kuma in san result, kar in faɗi abin da ya fake faruwa haka. Sai ya ce amma ki zo in duba zan fitar miki da result mai kyau insha Allah. Sai na zo aka duba aka ga lafiya ƙalau fa komai.
Mm.
Sai na ce to shi ma ya zo a auna shi, sai ya ƙi. Na kaɗa shi na kaɗa shi fa ya ƙi.
To.
Sai ya ce ai shi yayi nashi Ai ba a ƙasan nan ma yayi ba. To ni kuma sai na yadda ai yayi. Kawai sai aka bazzance.
Mm.
To wai madadin iyaye irin ka dawo gida a da kin ga abu ne wannan fa zaman hatsari nake.
Mm.
Tun daga zargi irin wai a bincike abin haka a gaya da muka je me ya faru me ya faru, to sai kowa ya mun banza.
Da aka yi shiru.
Har mahaifin nawa kowa ya mun banza. Ai kawai koma menene a gidan in je in zauna.
Mm.
Ba a buƙatar irin kamar ma ni me zan ce. To sai dai na koma gida dai na zauna haka. Tafa tafa dai rayuwa in gaya miki zargi dai yana ƙarawa. Kullun cikin zargi, kullun cikin zargi. In na kira na faɗa sai a ce min ai ba wani nan kaza kaza, ba a yadda.
To ko gani yake kina mu'amala da wasu mutanen?
To shi da nashi dai ko fa muryar irin mace ya ja haka irin makota in sun shigo su waye waye suka zo haka zai dai ta irin zargi haka.
Mm. To.
To ni kuma sai abin ya zo ya fara damuna, ta ya za a yi kai ga ka kai ne mai matsala, ni kuma ka zo kana zargi na.
Mm.
Irin sai abin ya zo yana damuna haka. Sai na ce wane, sai ya ce na amsa. Na ce gaskiya ni na gaji da irin wannan rayuwar da muke yi.
Mm.
Ya kamata in magani ne ka nema, ni da kaina ma zan nema maka magani.
Mm. Mm.
Sai ya ce to shikenan ya yadda. Sai ya yadda a lokacin, ya yadda ya sauko.
Mm.
Ni da kaina in gaya miki muka tafi tare da shi irin wani cibiyar din, irin cibiyar nan da ake buɗewa zaki ga ana ta tallan sa a abin nan.
Mm.
Muka je aka kashe kuɗi sosai da sosai aka yi magani. To wallahi anta Asma'u kwana 3 da fara maganin, bawan Allah na an kirawo shi irin motocin irin kayan sa haka sun zo.
Mm. Mm.
Kawai sai ya tafi. Sai na kulle mishi maganin a leda nace in ka je ka ci gaba da yi.
Ka ci gaba.
To ai ƙarshe ma maganin a mota ya bar shi.
Bai ba.
Bai ba.
Mm.
Lokacin ni da nake duk inda na ji magani sai in karɓa mishi, duk inda na ji magani sai in karɓa mishi, da kuɗi na da bai sani ba haka sai in karɓa mishi.
Mm.
Shi kuma a wannan lokacin idan ya tashi dawowa haka zaki ga idan ya tashi da shi gaskiya tun farkon sa dama yana da wannan kyauta, saboda idan zai dawo zai irin haɗo min kaya haka irin su dogwaye riguna, kayan kwalliya, waye waye, duk sai ya kawo min duk dawowa.
Mm.
Ko da ma ina budurwa duk dawowa duk sai ya yi min, yana da wannan kyauta.
Mm. Mm.
To sai ya ƙara ninkawa akan abin da yake mu, wai duk da in kwantar da hankali na in haƙura in zauna.
A kan da.
To ni kuma hankali na sai ya kasa kwanciya, saboda me da ma a ce babu zargin nan haka ya yadda din za mu a rufa wa juna asiri haka.
Mm.
To shi sai ya nuna ai a'a fa shi zargi yake yi a koda yaushe. To ita ma maman shi dai tafe tafe sai ta fara cewa ai yawo nake, ba na zama a gida.
To.
Sai ta koma bayan ɗanta, yawo nake ba na zama a gida, waye waye haka, har wani kes ya kai mu irin gaban babanmu haka.
Mm.
Sai ta tashi sai ta tafi can ta je ta kai ƙara wajen babana. Kin gane?
Mm.
Da ta je ta kai ƙara wajen babana, ai gashi gashi na ce ɗanta kaza ɗanta kaza, irin dai salon aiki.
Mm.
Tana ta faffaɗa rai a ɓace, kuma alhalin yawo na ma nake tafiya haka. Sai irin babana ya kira ni.
To.
Yawwa sai aka zo maganan wai in daina saka, ina ma kin san shi yana son gaskiya irin idan ya so miki kaya ki kwalliya da su.
Mm.
Sai ta ce ai ya ce wai mayafi in daina sawa haka. Kin gane?
Mm.
In daina sa mayafi waye waye dai abu dai irin wai sabulan da nake wanka da su su ma in daina.
To.
Wallahi da gaske wai ai in daddaina wannan abin duk wannan wai ai wannan ma ko kai abin dai gashi nan dai babu daɗi. So ta dai ga baki ɗaya irin in ci uwar hijabi rayuwa ta lalace, kin gane?
Rayuwa da ta jagwalgwale.
To da shike aka je aka gaya wa babana sai ya ce eh ai in dinga sa hijabin kuma in daina kwalliya waye waye.
Mm.
Ita ba kai tsaye ta fito fili wannan kwalliyar da nake in daina, in daina kuma wanka da sabulan da nake yi, ta dai dinga dai faffaɗa haka.
Mm. Mm.
Shi ma babana sai ya ce na daina, sai aka ce shi kuma ya ɗinka min haka hijabi irin guda 10 haka in dinga sawa.
Mm.
To shi kuma da ya tashi maganar hijabi sai ya ɗinko guda 2 ya kawo. Sai ya ce to tunda baka cika magana ba an ce maka hijabi guda 10, sai shi ba son wannan hijabin yake ba, dan haka ba zai ɗinko ba, ai matarsa ce waye waye irin da haka.
Mm.
To sai aka zo aka bazzance haka. Da aka bazzance to akwai wata rana da kanwashi da azumi ne ba zan mance ba, ta zo irin haka za ta yi azumi gaba ɗaya.
Mm.
To da ta tashi sai ta tafi gidan wannan yar uwar tata, tunda kusa da kusa ne, kusa da gida ga gida ga gida haka.
Mm. Mm.
Sai ta tafi sai ta je ta zauna. Da ta je ta zauna, idan irin lokacin shan ruwa yayi haka na gama aikin komai so sai ta zo sai mu sha ruwa a nan.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Za dai ta zo, amma dai ta zo in aike ta, tana gani wani zubin zan saka hijabi in bani da wani abu.
Mm. Ita dai kawai shan ruwa ke kada.
Yauwa shan ruwa za ta zo ta yi. To ni zan fita, kanwar shi ce kuma akalla ma ta girme ni, kanwar tashi ta girme ni.
Mm. Mm.
To ni zan fita fa a lokacin in je in yo cefa nan, in je in dawo in gama komai haka. Idan wani abin kin san wani abin zaki je kasuwa ki siyo, amma lalle lalle sai kin manta da wani abu.
Mm.
To in babin nan fa ba za fa ta je ba, ni zan tafi in je kawai, ita za ta zo ta yi shan ruwanta ta kama gabanta ta tafi. To sai abin ya zo baye min daɗi. Idan ya kira waya sai ya ce min ina wance, sai ya ce masa wallahi ka gabata nan tana can gida. Sai ya gaji, wai ita ba za ta dinka zama ba sai ta dinka tafiya can gidan. Sai na ce to ni dai ban san me yake kai ta ba, gaskiya ban san me yake kai ta ba.
Mm.
Sai ya ce to shikenan bari ni zan kira ta. Sai ya kira wayar ta, yi mata faɗa, yi mata ta saka dai, yi mata faɗa sosai. Ya ce ke in baki zo kin taimaka mata ba wa zai taimaka mata? Ita ba akwai mai taimaka mata ba a gurinta.
Mm.
Haka dai yana ta mata faɗa. Ai sai ta sa kuka, sai ta kira mamanta, Sai ta ce ai na je na haɗa ta da wanta, ya ce ma ba zai mata kayan sallah ba, da shi gaskiya shine irin ƙarfin gidansa haka, ba zai mata kayan sallah ba.
To. Mm.
Kuma ni lokacin ma da fa yake magana nan, ni duk ban san ya kira ta ba, duk ban san an yi ba.
Mm.
Sallah ta zo bai mata kayan sallah ba, shi ma ban sani ba. Sai maman nashi in gaya miki ta wanko kafa lokacin ya dawo, ta zo gida ranar ya dawo, gani gashi a zauna gata ko karya ba mi ba, ta da ko mana uwar sammako irin haka. To ni da shi gaskiya ba irin biredi nake ci ba haka, zan dai dafa irin su irin dai abin da dai na ga zan iya ci. Sai ta zo ta tarar da irin na yi girki haka na dafa, sai na zuba mata haka, sai ta ci. Sai da ta gama ci sai take cewa wani, sai ta ce na am ɗauko takarda da biro.
Sai ta ci ta ƙoshi?
Eh, ɗauko takarda da biro. Sai ya ce me za a yi? Na ce dai ka ɗauko. Sai ya ɗauko, sai ta nuna ta ce kaga wannan, a lokacin ma har koɗaɗɗiya ta ce mun, ba zan taɓa manta ba, ce kaga wannan koɗaɗɗiyar?
Mm.
Sai ya ce eh. To ni ban ga amfanin zama da ita da kake ba. Na farko ita ba haihuwa take ba, ta haɗa ka da ƴan uwanka, yanzu ta zo ta haɗa ka da ƴar uwarka, sai ka haɗa fa babansa a lokacin, ashe yana ƙofar gida bai shigo ba.
To.
Sai da magana ta tashi har uban ya zo, in ga miki suka zo dai cin mutunci, suka san mun mutunci sosai.
Mm.
Ai ni ba haihuwa nake yi ba, sannan na zo ina haɗa shi da ƙannan shi, ai hakan bai dace ba.
Mm. Mm.
Irin da haka dai yana dai lokacin har kuka yana bata haƙuri, da ta ce sai ya sake ni haka, yana ta bata haƙuri dan Allah ta yi haƙuri haka. Sai ta kalle ni ta ce min idan ranar da kika ƙara haɗa shi da ƴan uwansa to sai kin bar gidan nan. Sai na ce to ni wallahi lokacin ma da aka yi abin nan ban san ya kira ba, ni ban ma san me aka yi ba.
Mm.
Ai dama ba za ki sani ba, munafuka waye waye haka. Irin da ta tashi irin ina yaro in kana masa faɗa kai ta dungure mishi kai, irin to ta dinga dungure min kai dai aka dai ta tashi ta tafiya ta dai abin gaya miki shi ma na wuni ina kuka.
Ka eh dungura. Mm.
To tunda ta sa shi a gaba irin suka fita, tunda ta sa shi a gaba suka tafi, bai dawo gidan nan ba ina ga sai 12 saura na dare.
Na dare.
Rana ina ta jiran shi zai mana cefane, rana haka na wuni da yunwa, kuma da kin ga abun ban tambaye shi ba balantana in fita.
Mm.
Rana haka na yini da yunwa ta, sai da ya dawo, sai ya dawo dai na ga ran shi dai a haɗe haka. To sai ban mai magana ba, na ce me yasa ka zauna? Na dai kwanta haka dai da yunwa ta tun abincin safen nan da na ci haka, sai na kwanta da yunwa ta ban ce masa komai ba. Sai washe gari da zai tafi sai ya ɗau wayata. Da ya ɗau wayata sai na ce a'a me zaka min da waya, karɓa zan yi. Sai na ce karɓa zaka yi? Sai ta ce to da me za mu dinga waya, karama zan baki. Na ce to ba ni. Sai ya ce mun ke karaman ma ba zan bayar ba, da ita zan tafi.
Mm.
Irin dai na dinga haɗa shi da Allah, na ce yanzu idan ka tafi da waya ya zan yi, da me zan kirawo ka, ko karamar ce ka bani? A'a shi ba zai bayar ba, shi ya tafi da waya. To kin ga ranar irin cefanen mu ya ƙare haka na gida na komai da komai ba komai ya ƙare.
Mm.
Kuma ranar mun yi da shi kafin ya tafi zai kai ni in je in yi cefane, sai ya dawo da ni shi sai ya wuce. To ai wala an ga miki ranar haka ya kaɗa kan shi ya tafiya shi, saboda lokacin gaskiya irin ta fara tasiri maman nashi akan shi, sai ya tafiya shi.
Mm.
Kin ga lokacin ba abinci, babu kayan cefane, babu duk ta hana shi a lokacin ya siya. Haka ya tafi ya banni.
Mm.
To sai na ga dare yayi na yi zugum, na ga to ni yanzu ya zan ya ka zan kwana in tashi ban sa komai a baki na ba. To ina da dama 1000 haka da ta rage min, sai na ɗauka, sai na ce gaskiya gida zan tafi, gwara in je a san halin da ake ciki.
Mm. Mm.
Sai na tafi gida haka, da na tafi gida ina zuwa sai mama na ta ce lafiya? Sai na ce kin ji kin ji irin haka ma, sai na kasa ba ta amsa ina ta kuka haka. Sai ta tafi ta ƙyale ni. To bayan na gama kukan sai ta zo take tambaya na, sai ta ce a a a a haka aka sai ta ce to tashi ba zan zauna ba, ba za ki zauna mun ba, tashi mu je. Sai muka je gidansu tunda ba mu da nisa.
Mm.
Sai muka tafi, bai nan da bakin titin ku ba. Sai muka tafi, muna zuwa sai maman nashi sai ta ce auku ne? Sai ta ce i. Sai ake karanto mata kinji kinji. To ita babu abin da ta yi masa ya ƙwace waya zai tafi, sai da inda abin da ta yi masa. Na ce to ni me ne masa tun da zuwan nan dai da kuka yi na jiya.
Mm.
To ai shi kenan Allah ya kyauta.
To.
Sai ga yayan shi ya fito, sai ya ce menene? Sai aka gaya masa, sai ya ce kai wane kuma wane da ba shi da wannan halin?
Mm.
Sai yake ta mamaki, gaskiya bai kyauta ba. A take a nan sai ya kira shi yana ta masa faɗa, abin da kai wallahi baka kyauta ba, ya za a yi ka bar ƙaramin yarinya a tsakiyan gurin nan, ba gida gaba ba gida baya, ba abinci ba waya, to ina kake so ta yi?
Ba abinci ba.
Duk fa abin da ake yi yake gaya masa duk ina sane.
Mm.
Yace duk zarge-zargen da kake yi, duk abin da kake, duk ni ban sa muku baki ba, duk ina sane, kawai ƙyale ku ne, abin da kai ni na san baka da gaskiya. Yana dai ta yi masa faɗa. Sai ya ce ai ayi haƙuri shi wallahi Allah waye waye sa shi ta ya karɓe waya.
To.
Ita ta ce ya karɓe, kuma in ya sai abinci bata yafe masa ba.
Inna lillahi.
Magana dai ta fito in gaya miki, kuma in gaya miki ta murƙi sisi ko a jikinta tana karkaɗa kafa, ta ce ni na hana shin a gaban mamanmu.
A gaban kuma mamanku.
Sai mamanmu ta ce to shikenan. Sai muka tashi irin za mu tafi, sai ya nashi ya ce dan Allah mama a yi haƙuri, amma ni zan tura mata wani abun ta je ta yi amfani da shi kafin shi mai magana da shi, za a kawo mata har gida, yanzu ta koma gobe. Sai ta ce to shikenan ba koma. Irin mama na ita ma sai ta koma gida a sanyaye.
Mm.
Sai ta zaunar da ni irin sai take min nasiha, ta ce kin ga ki yi haƙuri, kin san ita rayuwa haka take. Ta ce ki duk wanda kika gan shi a gidansa haƙuri yake yi, kin ga, amma kar ki dinka sa wani abu a ranki haka, ki haƙuri.
Mm. Sosai kuwa.
Ta dai dinka dai bani haƙuri, ta ce ni ma da kika ganni haƙuri nake, kowa da kika gan shi haƙuri yake, na wani ya fi wani.
A gidansa sosai.
Sai na ce to shikenan. Haka dai na sha kuka Ana dai na share hawaye na tashi. An gaya miki shiru ruwan nashi nan washe gari bai turo kuɗi ba, bai zo ba. Ko hana shi zuwa te ko mai tai ni dai abin da dai har yau ban sani ba. Aka zo aka shafa sati. Dan ba kira, uwar ma bata zo ba sati 2 na kusa wata fa a gida babu kira. Sai ni da kaina da na gaji. Kuma ga babana an gaya mishi ya ce shi babu ruwansa, mu muka sani.
To.
A lokacin. Sai na ɗau waya na kirawo shi, sai yake cewa ai na ɗauka ba za ki kira ni ba. Da sai ki ta zama kawai. Sai dai na irin nuna abun ba komai. Sai na ce ai gashi na kira ka lokacin ina ga sauran kwana 3 a ɗau azumi haka. Irin sauran kwana 3, a'a sallah ne ko menene dai, tun azumi dai na ki a gida irin sauran bai kwana 3 sallah ba. Sai ya ce mun to yanzu yanda za a in tafi gidan nan da kwana 3 zai aiko min da wayata, in ma bai aiko min da ita ba zai sa mun kuɗi in siya, sannan kuma duk abin da nake buƙata an siya, ai gwada ni ya ga zan kira ko ba zan kira ba. Dole dai na ji ban ji daɗi ba a lokacin, sai na nuna to babu komai ba matsala, sai na koma gida. To bayan koma gidan haka sai na zauna ba waya a lokacin, sai na fita makota na ari waya na kirawo shi. To da mama na gaya mata ta ga dai wahalan da nake ciki, ita sai ta haƙura da wayarta, sai ta aiko irin ƙanwata haka sai ta kawo mu. To sai nake amfani da waya. Duk wannan maganar da nake miki shi da ba haka ike ba, duk ita ta nuna mishi irin haka, har ta so irin abinci haka sai ta hana shi ya ajiye haka. Kin ga da komai idan zai aje baya aje irin waya auno haka, sai dai irin ya aje komai buhu haka. To sai ta zo ta fara sa shi irin ya daina ajewa haka.
Ta, mu kuma lokaci ya aje da mu. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.